Ma'ini a rayuwa shine mu san kaddara mummuna da mai kyau. Kuma dukkansu daga Allah suke, Ubangiji mahaliccinmu. Sannan kuma rayuwar nan tamu tsara ce, iyakan mu bi. So kaga ita Salima dai ko a cikin gida ni ban ji an gaya min akwai wani wanda ya zo yana zancen ta ba. So kaga a nan idan aka ce babu jeji, ina mafarauci zai je?
To, yallaɓai, akwai man sai dai ganin kwarjini da tsoro da kuma ganin inda yarinya ta fito zai hana mutum ya bayyana zuciyar shi.
Gaskiya ne, amma yadda rashin tayi karen bebe ya ɓace.
To haka ne.
Kuma in dai rabon mace tsakaninta da mutum akwai rabo na aure a haihu, ai kowaye sai ya auri matar shi.
Gaskiya ne.
Haka kuma kowace ce sai ta auri mijinta.
Gaskiya ne.
Zan tafi wajen wani taro na ƙara wa juna sani akan harkokin kasuwanci. Ka kira ƙaramin manaja.
To.
Ya zo nan ku zauna ku jira baƙi, in sun zo sai kai karɓe masu.
To shi kenan.
Na gode.
Na gode. A dawo lafiya.
To Allah ya sa.
A dawo lafiya.
Lallai ka cika shi wani Alhaji Namadi. Wannan shawara ta ka ta yi daidai, haka nake so.
Wato so nake a hankali shi da kanshi ya gane. To kaga idan ya gane, to alhamdulillah, ka gani kakata ta yanke saka.
Kakaka ta yanke saka ko kakanmu ta yanke saka. Ai so nake Alhaji, idan dai har haƙanmu ta cimma ruwa, to so nake ka saka mu daga cikin manyan kwamishinoninka.
To Allah ya sale banda abinka. Wani lokacin gaddama ce da kai. Ga kafiya, wato ko rabon ko ba za a yi da ba a barinka a baya. To kwantar da hankalinka, bayan da za a kai ma ka sani in samu wannan abin in ba ku cikin wahala. Ka san ba zai yi ba.
Allah ko?
Allah kuwa. Kai kai, sai dai ku a taya mu da addu'a.
To Allah ya ida mana nufi.
Amin da albarka annabi. Amin.
Shikenan ke baki da abin yi sai zama kullum ki zauna shiru ke kadai, baki gajiya da zama?
Gaskiya Umma, ni zama na ni kaɗai ya fi mun saboda yana ɗebe min kewa sosai.
To ina amfanin zama wuri ɗaya haka nan ki shiru? Tana iya yiwa aure zaki. In kika yi auren nan kuma zaki auri mai surutu. Sai kin yi sa'a zaki samu wanda bai da surutu kamar ke.
Gaskiya ni Umma ba zan yi aure ba.
Kul ka in sake jin wannan magana. Ya za a ce mutum yana musulmi ya ki sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Dole ne ki aure. Dole ki yi shi.
Umma, ki duba ki gani yanzu duk wanda zai fito nema na ba zai neme ni dan Allah ba, sai dai ya neme ni dan dukiyar mahaifina.
Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Za ki iya samun wanda ba abin da ya dame shi da dukiyar mahaifinki, shi kawai ke yake so ya aura ba dukiyar shi ba. Ya kamata ki canza shawara. Aure ko dole ya zama ki yi shi. Saboda shi dai auren na shi ya haife ki. Na gaya miki gaskiya, ki sake tunani. Dole ne ki aure.
Salima, na san zaki yi mamakin ganina a gidanku kuma tare da ke. Ina son bayyana miki wasu abubuwa ne da zuciyata ta kamu da su. Ina son ki bani dama in turo magabata na wajen iyayenki a yi magana auren mu da ke.
Aure?
Kwarai kuwa, aure.
Ai ni ba kalan matanka ba ce. Kuma wallahi idan ka ci gaba da ni gaya min wa'annan maganganun sai na gaya wa Abba. Ba manufar alkhairi kake so tare da ni ba.
To bari in shaida miki. Zan bi ta kowace hanya. Ta kowace hanya. Ga na mallake ki, kin zama matata ta aure. Ko kina so, ko ba kya so.
To tun da haka ne, ba Wallahi sai na gaya wa Abba tunda baka da manufan alkhairi tare da ni.
Yaya ba dace ba ne?
Zuciya ta ja ni, na yi mummunan ɓata mata rai. Sanadiyan haka kuwa, na san mahaifinta zai ci.
Ka ɓata mata rai kamar yaya?
Ta ci in rabu da ita, in ƙyale ta ba za ta aure ni ba. Ni kuma na ce mata ya zama dole, ban ga mahalukin da ya isa ya hana ni aurenta ba.
Ai tunda dai har ka tabbatar da cewa ta ji da kunnenta, to ka rubuta ka aje cewa Alhaji ya ji.
To kaga idan ta gaya mahaifinta, lallai asirinmu zai tono, zai kuma gane me nake nufi, me nake shirya yi. Amma ko me ka gani?
Ba duki Alhaji muke so.
Kwarai kuwa.
To ina ganin ba wani abin da ya wuce illa mu kawar da shi.
Eh?
Eh? Kai tunani ka gani.
Kaga yanzu ita tunda ita yarinya ce.
Gaskiya.
Ita za ta hini ƙoƙarin ajewa da kuma inda da aka tambaye ta ta ce ga inda Ni na iya ajiya ma amma ce inda yake.
Ta ce ga inda yake ba. A'a, ba kya mance wannan abu mai muhimmanci haka.
To Alhaji.
Ni ai da na manta.
Eh.
Kin ga da ban baki ba.
Eh, haka ne.
Saboda ke ma ba za ki manta shi ba ko da ke kika.
Gaskiya ne.
Inna lillahi. Allah na madiya za ki shigo man da irin wa'annan bakin.
Relax, take it easy. Zauna.
Allah na madi.
Ban zo na yi dogon hira da kai ba. Na san ka san me yake faruwa. Na gaya ma komai.
Me kenan? Ba san komai ba.
Yakka ta sanar da kai cewar ina son dukiyarka ne kawai, shi yasa na biyo ta hanyar neman aurenta. Kuma kana shirye-shiryen gobe in Allah ya kai mu ka kwale daga aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ne ma zan me kai mana zan raba ka da abincinka. Malam da Allah kai haƙuri. A'a.
Yakka ta shaida ma cewar dukiyarka nake so, shi yasa na biyo ta hanyar neman aurenta.
To ni ba san wannan ba. Ni ba san wannan ba, billahi allazi la ilaha illa.
To bara a yi ta ta kare.
Wallahi ban san wannan ba. Allah na madi.
A yanzu da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan tura ku barzak.
Yanzu abin da za ka yi min kenan?
Alai Sani da
Dan Allah dan Annabi ka ku kashe man Dan Allah dan Annabi ka ku kashe man mijina.
Hajiya zauna.
Dan Allah Alhaji kai man arziki Alhaji dan Allah dan Allah. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ku bi yarinyar nan ku kawo min ita duk inda ta shiga. Tunda ta riga ta gama.
Haƙiƙa an cutar da ke, an zalunce ki, zalunci irin wanda ban taɓa ji ba a rayuwata.
Sai dai Allah ya tseratar da dukiyata daga hannunsu, domin duk wata takarda shaidar ƙadarorin mahaifina suna cikin wannan jakan. Allah bai ba su ikon ƙwace ta ba.
Sai ki gode Allah tare da kai ƙararsu wajen 'yan sanda, domin na tabbata yanzu suna nan suna farautarki a duk inda kike.
Dole ku nemo yarinyar nan da inda ta shiga a cikin faɗin ƙasar nan. Domin rashin samun yarinyar nan babban barazana ne da ni da ku kanku.
Mai gida, a duk irin sani na wannan ƙasar, na wannan garin da na yi, babu inda ba mu shiga ba. Ina jin yarinyar nan ta bar jihar nan.
Wannan ai hauka ne da rashin hankali. Ya zama dole idan kuna so mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali ku kama gawan yarinyar nan, wala a raye wala a mace.
Don Allah da burinka zai cika, za ka maka ita a gabanka in dai tana cikin garin nan.
Kada wanda ya zo mun nan babu ido ne, in ba ka bari zai ɓaci.
Alhaji, tun ɗazu nake maka magana, baka ce min komai ba.
Ke? Ke wace irin jahila ce wadda bata samu tarbiyya sanin darajar miji ba? Ina cikin wani halin zaki sako min magana?
Halin da nake ciki ne ya kamata ka duba ka yi min uzuri, don Allah ka tsaya ka saurare ni.
Halinki da kike ciki na banza. Wani hali kike ciki? Kuɗi na aka gani aka bani. Wala ki mutu wala ki rayu bai dame ni ba.
Idan fa ka zalunce ni, Allah ba zai taɓa barin ka ba. A gaskiya, ka cuce ni, ka zalunce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Amira! Wannan tsohon da kika bari a gida shine maha'inci mai zalunci wanda ya ga kuɗi ya bani ke. Dattijan biri. Idan kika yi wasa zan iya ɗaukar ranki a nan ba wani abu ba ne. Ubanki kuɗi na ya gani ya bani ke. Kina magana banza a nan kuma.
Ga wuni.
Muna lafiya.
Lafiya lau. Lafiya alhamdulillah. Ashe za ka fita, Allah ya kaddara zan same ka.
To ina fatan lafiya don ka fara zama tauraruwa mai wutsi a ganin ka ba alheri ba.
Haba Alhaji. Haba Alhaji, ya za ka dinga gaya min irin wayannan maganganu saboda Allah, ina sirkinka.
To ai sanin halin albasa ne. Ko yake ban sani wannan karan ko ta zo babu yaji.
Haka ne Alhaji. Jiya mahaifiyar yarinyar nan Amira ta zo gare ka akan buƙatar kuɗin da za a kai ta asibiti a duba lafiyarta. Ka watsar da ita, shine ni na zo da kaina a matsayina na mahaifinta. Ya kamata ka fahimci cewa fa wannan fa yarinyar matarka ce kuma ƴata ce.
Kamar nawa kuke so?
To Alhaji, abin da ake buƙata zai kai naira 150,000.
150,000. Kai mahaukacin ina ne? Kuɗin magani kawai a ce min 150,000? To sai ku bari idan na shiga daji na yi farauta na samu sai in kawo, in ban samu ba kuma sai a haƙura.
Alhaji, ya za ka kalli ƙwayar ido na ka dinga soka min magana? Dan na buƙaci kuɗin da za ka kai iyata asibiti kuma ƴar nan fa matarka ce. Juna biyu gare ta ba.
Ka bari idan ka fuskanta zalunci nake mata, ina zaluntar ta, za ka iya ɗaukar mata hukunci, ka iya zuwa ofis ka same ni.
Alhaji haka ce? Alhaji.
Da Allah ka saurara mu. Da Allah kar ka samu ciwon kai. Wato har yanzu fa Alhaji na kasa samun natsuwa. Wannan yarinya fa bata mutu ba. Kaga tsuguni tashi bai kare ba kenan.
Gaskiya ne wannan abun akwai tashin hankali. Amma dai abun mai sauƙi ne. Saboda ka san Salima yarinya ce da bata waye da mutane ba. Bare ta san hanyar da za ta bi har ta kai ga ta kwato haƙƙinta da ke hannunka.
Alhaji ni fa ina ganin ko mun daren daɗewa wani abu fa zai faru. Ka san har yanzu ban samu takarda ɗaya daga cikin takardun mahaifinta ba wanda zai iya zama garkuwa a gare ni.
Wannan mai sauƙi ne, saboda za a yi maka takardun ya zamto babu bambanci da wa'ancan na asalin.
To na shigo. Macuci baƙin azzalumi, mugu mai baƙar aniya.
Haba malam. Ya kamata a shekarunka ya zamto ka san cewa in ka shigo mutane kai masu sallama.
Kai kamun shiru! Waye magana da kai? Da uban gidanka nake magana, kai da kake lasa kafarsa, ba da kai nake ba. Ina jin ka. Kai!
Tsohon banza tsohon wofi. Har kana da guard in za ka iya keta ofis ɗin nan ka shigo ofis ɗin ka ce za ka ga mun magana.
An gaya maka. Na ce an gaya maka idan akwai bakar magana tafi wannan, wallahi na faɗa, kai abin da za ka yi da ni. Na zo in sanar da kai ne. Ka gaggauta ɗaukan takardar sakin ‘yata Amira ka bani, ba za ta ci gaba da zama da kai ba.
Yanzu zan iya nuna maka taura ta fi bakin kura. Idan har kana son in aikata maka abin da kake so, zan gindaya masu sharaɗu sai ka cika su, zan baka takardar yarka.
Baka isa ba. Baka isa ka gindaya min sharuɗa a kan ‘yata ba da na haife ta ni ubanta. Wallahi baka isa ba. Kuma barka jin gaya maka. Wallahi ko ka bani takarda ko kuma maka ka a kotu, kotun ma ta shari'ar musulunci. Mu je zuba ni da kai.
Haba malam. Me ya kama magana kotu?
Na ce ka mun shiru.
Idan kana so in baka takarda, ka damun da mota da na baya ka. Gidan da kuke ciki. Da wasu abubuwan da ka sani na mallaka mata. Ka damun da su, ni kuma zan baka takardar yarka.
Ka faɗa.
Yes.
Haka ka ce? Ka bani ‘yan ƙanƙanin mintuna zan dawo maka da waɗannan abubuwan da ka faɗa.
Get out!
Azzalimi kawai mai bakar aniya.
Wannan mutumin idan ban yi maganin shi ba, Zai zama mun barazana a rayuwata.
Gaskiya ne, akwai matsala.
Wannan ba faɗanka ba ne, zauna kawai. Zauna. Da Allah ku ba zan iya ganin kowa ba, kowa tashi fita ba.
Yaya kake ganin za a yi yanzu?
Ƙanwata, wallahi Allah ban san mafita ba. Duniyar nan gaba ɗaya cike take da azzalumai. Kowa da ke gan shi nan azzalumi ne, sai dai wanda Allah ya kawai ya tsare. Hakika na zalunci kaina. Kuma gashi Ubangiji ya nuna min ishara tun a nan duniya, tun a nan duniya. To, ni dai a yanzu ba ni da wata dabara, ba ni da komai. Inda zan zauna yanzu ya fi ƙarfina. Amma na yanke shawara guda ɗaya. Ni na yanke shawara kawai zan tattara da ni da iyalai na mu koma ƙauye da zama.
Ƙauye? Ƙauye fa ka ce.
Ƙwarai ƙauye.
Gaskiya malam, ka cuce mu. Ka zalunce mu. Allah ba sai yafe mana ba.
Mariam, me yasa yake faɗan irin wannan maganganu ne saboda Allah? Idan ba ƙauyen za mu je ba, ina za mu je yanzu? Ina muke da shi da za mu zauna?
Ka fita mana ka je ka dinga nema saboda Allah. Yanzu ka ebe mu ka kai mu ƙauye. Yanzu yarinya nan ba ta da lafiya. Babu fa abin da za a dinga jiƙa ana ba ta tana shafa ana ɗura mata. Daga darbejiya sai sabara. Sai kuma mu ɗebi jiki mu tafi ƙauye mu je mu zauna.
Kin ganin nan? Wallahi Allah ko kuɗin Panadol ba ni da shi. Ballantana a ce za a kai yarinyar nan asibiti. Amma idan muka tafi ƙauyen nan, wannan abin da ake jiƙawa, wannan Darbejiya.
Darbejiya? Da sabara?
Eh.
Shi za a cika a bata ta sha?
Su ne a jikinmu ai ko?
Idan ka taso da sabara, ku na da ne, sufa, ai 'yan zamani ne su. Ka haɗa da kai da ita.
To shikenan. Tunda ke kin raina wannan maslahar da na kawo, ke ki faɗa mana menene mafita?
Malam, ka min yarinyar nan mana. Malam, na ji fa jikinta ya sake fa.
Bacci ta samu ko?
Sauri ɗan duba mana. Ya aka yi?
Wallahi yaya ta mutu.
Eh, ku duba sako-sako, daji-daji, za ku ganta. Na gode. Me yasa yarinyar nan take so ta wahalar da mu? Tana wahalar da mu yarinya. Yes, come in. Come in!
Ka gane ni?
Fuskarka ba za ta taɓa guje min a fuskata ba. Ko cikin dubu na shiga, zan gane fuskarka.
Na gode Allah da ya sa ka gane ni, kuma na gode Allah da ya zamto kai ka kashe iyayen Salima. Wannan ya tabbatar min da cewa sai na ga ƙarshen ka.
Yaro yaro ne ko ɗan giwa ne. Yaro bai san wuta ba sai ya taka ta. Masallacin kura ba a shiga a yi sallah cikinta sai mutum ya isa shege. Kai baka san ni ba, ka koma.
Ka tambayi waɗanda suka yi gwagwarmaya da suka san waye ni. Wanda ya sani baya gaggawa farmin wallahi. Da ƙafafuwan ku kuka zo da kai da ita, to zan tura ku lahira inda na sa aka tura wa 'yancan. Shi yasa nake so in gaya maka, gurba ta fi ƙarfin bakin yaro, sai dai ya lasa ya yadda ita.
Officers! You are under arrest.
Alhaji, Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka zalunce ni, ka kashe min ƴata. Allah ya isa, Allah ba zai ƙyale ka ba.
Amira ta mutu?
Amira ta mutu. Ka zalimin da ya kashe ta nan. Ku yi haƙuri, na zalunce ku, na raba soyayyar ku. Dan Allah ku yi. Wannan shi ne azalimin. Allah ya isa, Alhaji, Allah ya isa. Mugu kawai.
Oya, Sergeant, Corporal, ku ci kugunsa, ku tafi da shi.
Kai, ko kura ta mutu ta fi gaban Allah sarki, ko mu lalacewa giwa ta fi gaban ganga. Sha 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 sakarai.
Azzalimi, ai sai kaga ƙarshen ka.
Ku ci zama
Allah ya isa shi. Mata ta ce take kira na akan zo a je a yi wannan yariyar sutura. Akai ta makabarta ba da ko sisi da zan sai likkafani.
Ba damuwa, ka ɗaga ka ce musu ga mu nan zuwa yanzu yanzu.
Baka albarka. Allah ya ba albarka. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, ga mu nan zuwa, ga mu nan zuwa. Ashe dogon su ma ta yi, ba ta mutu ba, ba ta mutu ba, ba ta mutu ba.
Har bayan raina karki manta ni, riƙe amana ta zuciyar ki sani.
Hidimar ka ce za ta sa na ji daɗi ha bayan rai, bayan rai, bayan rai halin duniya. Oh bayan rai.
Har bayan raina karki manta ni,
Riƙe amana ta zuciyar ka sani.
hidimar ki ce za ta sa na ji daɗi a bayan rai, bayan rai, bayan rai halin duniya. Oh bayan rai.
La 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 la.
Bayan raina karki manta ni, riƙe amana ta zuciyar ki sani.
Hidimar ka ce za